An samu gawar wani ɓarawo a cikin sili wanda ya kwana 3 a cikinsa har ya fara wari a jihar ta Kaduna, a unguwar Rimi kusa da Total. Babu shakka, masu kalam da sauraron mu, wannan bawan Allah da ya rasu a cikin sili ana zargin ɓarawo ne wanda yana sata a cikin wannan unguwa. Babu shakka sai kuma dubinsa ta cika, kwana 3 a cikin wannan sili har wannan bawan Allah ya fara wari. Mazauna unguwar suka dinga jin wari a shagunan da suke kasuwanci da kuma maƙotansu, aka rasa daga ina ne. Bincike ya kai da bincike zuwa ƙofar wani gida, a nan ne aka gano cewa wannan wari daga wannan gida yake fitowa. Nan da nan dai mazauna wannan unguwa suka haɗu domin ba idan su gaskiyar abin da yake faruwa. Daga zuwa suka duba wannan sili, sai gagawar mamacin ta faɗo take yanke har ya kumbura, ba ma a gane wani irin kama yake da shi. Take yanke hukumar ba da labarai ta jihar Kaduna ta yallara a gurin domin ba duniya gaskiyar abin da yake faruwa. Sai dai masu bincike sun ce wannan gawar kusa ce ta kama cikinsa a lokacin da ke ƙoƙarin shiga gidan, har ta kai ga cewa wannan shine sanadiyar tafiyarsa lahira. Babu shakka ana cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Nan da nan sai ga hukumar kashe gobara ta jihar Kaduna suka halarci wannan gurin domin ɗaukar gawan. Sai dai jama'a mazauna yankin gurin suka yi buris da wannan magana ta ma'aikatan, suka ce su dai san ba san da wannan magana ba, su dai a bar su, za su yi mai sutura su je su binne shi. Abin da ya aikata a baya, Ubangiji Allah shirye shi. Babu shakka wannan ya zamto izina ga dukkanin wanda yake aikata irin wannan aiki. Ko da yaushe idan kana aikata kowane irin aiki ne, mutuwa za ta iya riska ka. Sai dai babu abin da zamu ce sai dai Allah ya kyauta. Masu kalamar sauraron mu, kada ku manta da kuna tare da tashar AMD TV Hausa da muke kawo muku labarai kai tsaye daga masana'antar Kano da kuma abin da ya shafi harkar duniya gabaki ɗaya. AMD TV Hausa ta ku ce.